Mai yaɗa labarin sojojin IRGC, Hussaini Mohebbi, ya ce ba za mu taɓa canjawa daga dabarunmu ba na jajircewa yaƙin da muke tsakaninmu da ƙasan Amerika. Ya ce jajircewa shine manufanmu, kuma za mu ci gaba da jajircewa sai mun yi nasara akan abokanan gaba. Ya ce abokanan gaba ya kamata su gane cewa tsarinmu shine jajircewa, kuma ba ma canjawa, kuma ba za mu canja ba sai mun yi nasara a kansu. Ya ce ba za mu taɓa barin Strait of Hormuz ba. Ya kira Strait of Hormuz theater of war. Ya ce mabuɗin yaƙi ne. Ya ce ba wai Strait of Hormuz hanyar wucewan jirage ba ne kaɗai, a'a. Ya ce hanyar yaƙi ne. Ya ce sai abokanan gabanmu sun yadda za su bi tsarinmu da dokanmu, condition da muka ba su, kamar yadda Hussaini Mohebbi ya faɗi. A bisani, Secretary of Supreme National Security Council Mohammed Bagher Zolghadr ya ce sai Amerika ta canja halinta. Ya ce me yake nufi da canja hali? Canja hali shine ta yadda za ta bi tsarinmu da dokokinmu. Tsarinmu na farko, kafin mu buɗe Strait of Hormuz, sai sun yadda cewa za su daina kai mana hari da mu da abokananmu, wato resistance groups namu, Hezbollah, Houthis da sauran ƙasashen wanda suke goyon bayanmu, har abada ba za su ƙara kai mana hari ba sai sun yarda da wannan tsarin, wannan dokan na farko kenan. Doka na biyu shine US naval blockade, wato tare jiragenmu da suke a Gulf of Oman, su yadda cewa ba za su ƙara tare jiragenmu ba. Wannan na farko kenan. Shine all the Air Force, American Air Force should leave Iran, should leave Iran. Ya ce sojojin saman ƙasan America wanda suke around Iran su bar Iran har abada. Wannan na biyu kenan. Na uku shine war damages, duk wani asarar da muka yi sai an biya mu diyya a yaƙin nan da muka yi, sai America ta yarda za ta biya mu diyya. Wannan na uku kenan. Na huɗu kenan ko? Na huɗu kenan. Na huɗu shine duk wani dukiyarmu da ke ƙasan America wanda America ta riƙe shi, to ta ba mu shi. Duk wani dukiyarmu da America ta riƙe shi, ta yadda za ta ba mu shi. To mu kuma in dai sun bi wannan tsarin, sannan duk wani takunkumi da suka sa mana, duk wani takunkumi gaba ɗaya, su cire takunkumin nan. Idan sun cire takunkumin nan, sun yadda ba za su ƙara kai mana hari ba, sun yadda za su daina tare jiragenmu, sun yadda kuma za mu karɓi kuɗi a Strait of Hormuz, to mun yadda mu kuma za mu bar Strait of Hormuz ya zama da cewa ba za mu ƙara attacking wani jirgi ba, kuma jirgi zai wuce cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba tare da mun kai ba. Despite cewa ƙasar Iran, kamar yadda Abbas Araghchi ya faɗi cewa suna nan suna tattauna da ƙasar Oman na wucin gadi cewa za su bar jirgi ya fara wucewa na wucin gadi. Suna nan suna tattaunawa, sannan kuma sauran tattaunawan zai biyo daga baya. Tattaunawa na karɓan kuɗi da sauran technical tattaunawa wanda suke tsakanin ƙasan Oman da ƙasan Iran, wani ce wannan daga baya ne. Ya ce wannan tattaunawa da suke yi, it doesn't mean za su bar jirgi a Strait of Hormuz, su buɗe Strait of Hormuz permanently, a'a, sai Amerika ta yarda za ta biya compensation, wato za ta biya diyyan asaran da muka yi da kuma rashin bin dokan memorandum of understanding, kamar yadda Abbas Araghchi ya faɗi. Ya ce wannan mu ne tsarinmu, tsarinmu shine jajircewa akan abin da muke nema, kuma ba za mu taɓa canja akan tattaunawa da muke yi ba ko yaƙi. Ya ce ba ma ba sarewa, ba gudu da baya, sai abokan gaba ya ɗanɗana kuɗan shi, ya kunyata, kuma mun yi nasara akan shi. Wannan shine tsarinmu, wannan shine dokanmu, kamar yadda Hassan Muhebi ya faɗi da kuma Secretary of Supreme National Council Mohammed Bagher Zolghadr. Allah ya sa mu dace.